1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 15 ga watan Oktoba na miladiya 2022. Muna wannan gari kamar yadda na faɗa, Ungogo, mahaifarmu, a ƙofar gidan liman marigayi, Allah ya jaddada masa rahama. Dangane da waɗanda suke da buƙatar tarawa cikin karatuttuka da muke a harkar midiya, za su iya sacin ɗin Shura TV ta ɗariƙar Tijjaniya ta Najeriya. Shura TV, dangane da masu yin abu a Facebook, in sun yi sacin na Shura TV za su samu karatuttukan gaggan malamai da manya-manyan gidaje da zawiyoyi, irin abubuwan da suke gabatarwa na karatun addini a kan wannan shafi na Shura TV ɗaya kenan. Sannan a manhaja da ta Facebook har yanzu za ka iya sace ɗin M Aminu Mai Diwani TV, shi ma za ka sami irin waɗannan halaƙatu da ake gabatarwa. Sannan za ka iya sacin a Facebook ɗin Faila TV ne, Faila, da kuma attachin ɗin Arabiya na Faiwa Inka TV. In ka yi sacin za ka ga duk karatuttukan da ake da duk inda ya zamana ana shiga za ka gani. Sannan ana kyautata tunanin akwai wata TV wadda ta zawiya ce, a Ruhul Adab TV, Ruhul Adab TV. Nan ma za ka samu irin waɗannan a majalisu da suke gudana. Za ka samu irin waɗannan majalisu da suke gudana. Wanda suke bibiya kuma ta YouTube, idan ka rubuta Amina A Faira, Amina A, sai ka sa Faira, to za ka ga dukkanin majalisan da ake yi, kana gida kuma a duk inda kake za ka ci karo da su. Ɓangaren manhaja kuma ta masu wannan kuma sai da lamba gaskiya, wanda muna faɗan lambobin da za a tara a kanta. Bayan kuma shi wannan littafi na Alfaidul Ahmadi, mun ɗan taƙaita abin da ya kawo a nan, mun yi ishara cikin abin da Maulana Shekul Islami ya tattauna da mu, mun yi kulasar Faidul Ahmadi a nan, na kirawo shi Nafahatul Ahadi fi khulasatul Faidul Ahmadi, wato faranye na Allah ayatan a cikin takaita abin da Faidul Ahmadi ya tattauna da mu a cikin wannan littafi. Bayan Shekul Islam ya yi bismillah, ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ambaci sunansa mujarradan, wato baya cewa shi malam ne, Ibrahim Ibrahim illa ma hakaza Ibrahim Ibrahim illam tudarik ala annahu min husni dhanni li rabbi. Da ya ambaci sunansa, tura sunansa, kuma ya bayyana halayyar da yake samun kansa a cikin ɗimuwa ta jamala ta Ubangiji. Ya ambaci sunan littafin ya ce shi ne kwaranye na annabi mai suna Ahmadu, wanda littafin yana tattaunawa ne akan ƙissar haihuwar annabi Muhammadu. Ya gode wa Allah da siffofi da suka dace da Allah, ya yi shukuru da siffofi da suka dace da Allah, kuma ya kawo kalmar shahada. Ita kalmar ana kiranta kalimatu shahadati ko kalimatai shahada. In ka ce kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, in ka ifradi ta tayi, in ka ci suniyar ta tayi. Ma'ana ya kawo kalmar shahada kuma ya tabbatar da ubudiyya ta manzon Allah. Ma'ana ya shaida annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kuma abin da ake nema, karka ce wa manzon Allah Allah, karka ce wa manzon Allah dan Allah. Wannan formula guda biyu, waɗannan formula guda biyu, karka ce wa manzon Allah Allah, karka ce wa manzon Allah dan Allah. Amma in ba nan ba, duk abin da ka danganta manzon Allah ne girma, ba ka san komai ba ma.
Idza qulta Abdullahi, إذا قلت عبد الله سيد خلقه لتحسب له ما شئت لا تتخذ كفرا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
إذا قلت عبد الله سيد خلقه لتحسب له ما شئت لا تتخذ كفرا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
أبرق بدانا والمرابط
يلمه فهم امرأة يلمه البرق يلمه. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
لما تلوان ويك انت زوابة ولقد لم ينسى أتى الحي يدعو.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
تذكر أيام سبا يقرب
ولن يبق إلا له
أتى وتوجه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا.
Wato wancan baiti da ya ɗauke ma muka shiga cewa idan ka ce da manzon Allah shi bawan Allah ne kuma shugaban halittun Allah ne, shi dai manzon Allah shine Abdullah. Duk inda Allah zai ambace annabi ya fi son kira shi Abdullah. Dalili, su kiristoci da annabi Isa Allah tabaraka wa ta'ala yake kawo hikayensa cewa inni Abdullahi atani alkitab waja'alani nabiyya. Ni bawan Allah ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya bani littafi kuma ya sa na annabi. Sai suke ganin kamar abin kaskanci ne da shi kuma manzon Allah da ya fi annabi Isa. Domin idan ana maganar matsayin manzon Allah na Habibullah, wanda zai biye masa baya shine annabi Ibrahim Khalilullah, sannan wanda zai biyo baya sai annabi Musa Kalimullah, sannan Ruhullah Isa ya biyo baya. Kaga tsakanin annabi Muhammad da annabi Isa akwai gingima gingiman annabawa manzanni ulul azmi guda biyu. To su suna ganin an ce da annabi Isa bawan Allah ne kamar an rage masa. To wanda ya fi shi gaba ɗaya sunansa subhanallazi asara bi abdihi, asara bi abdihi, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, alhamdulillah allazi anzala al-kitaba ala abdihi, wa innahu lamma qama abdullahi to huwa al-abdu haqqan wa ana wa abidu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne wanda yake shine shugaban halitta gaba ɗaya. Yace bayan haka yayin da Allah mamallakin mamallaka ya yi nufin ya samar da halitta, sai ya fitar da hasken manzan Allah ta haskensa, domin hasken manzan Allah daga hasken Allah ne da nassi na Alƙur'ani da muke ta magana. Shi dai Allah shine Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqad min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala gharbiyya. Hadina da alamomi kenan. Kaga Allahu nuru samawati, Allah shine hasken samai da ƙasai. Da yake so ya bayyana ma maza da sai ce qad ja'akum min Allahi nurun, haske ya zo muku daga Allah. Wannan sai na Rasulullahi ne. Yasa za ka iya ganin mutum ka ce na tafi gurin nura, to Muhammadu kake ne, domin ai ba Allah kake ne. Inda ka ji nuru Muhammadu ne, Muhammadu nuru. Saboda haka Allah ya so bayyana da halitta, sai wannan haske na sai na Rasulullahi kafin hijabai, kafin al'arshi da abin da ke gefen al'arshi, ya sanya wannan haske na manzala ya zama ginshiki na haske yana tasbihi ga Allah. Wannan fa kafin a halicci nukula hanya, domin akwai isan ta farkon halitta wato addurra, farkon halittar da Allah ya ce addurra. To kafin addurra din shi za shi manzo Allah shine awwal khalqin lahi nuru Muhammad. Na iya Isra'ila ya ga mai Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halal asalafi alladhina qad salamu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
Fa awwalu khalqillahi, farkon halittar Allah, nuru Muhammadin, hasken Allah Muhammad. Wa halal aslafi alladhina qad salamu, kuma ya dinga sauka cikin tsakanni waɗanda sun sallama wa Allah. Saboda kafin lukula aina kafin al'arshi kafin kursiyu da shekara 200,000. Ga hadisi daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girmama fuskarsa. Ana kiran Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu. Idan an ce Sayyidina Abubakar sai a ce radiyallahu anhu. An ce Sayyidina Umar sai a ce radiyallahu anhu. In an ce Sayyidina Usman sai a ce radiyallahu anhu. Shi kuma Sayyidina Ali da an ce Sayyidina Ali sai a ce karramallahu wajahu. Allah ya girmama fuskarsa. Malamai suka ce abin da ya sa ake faɗa haka saboda shi renon manzon Allah ne. Yana ɗan ƙarami an yi yunwa a garin Makka, an sha wahala. Kamar yadda za ka ji a tarihi ana cewa an yi ƴar kusau ko ƴar waye duka. To an yi irin wannan a garin Makka, sai manzo Allah yake gaya wa Abbas ɗan Abdul Muttalib, yana da kyau mu je mu rage wa Abi Talib nauyin yara. Shine shi Abbas ɗan Abdul Muttalib ya ɗauki Ja'far, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Aliyu. Shi sai na al'anin manzon Allah ya taso. Bai taɓa gunki sujada ba. Shi ne yaro ƙarami wanda ya fara musulunci a tarihin musulunci. Ƙaramin yaro da ya fara musulunta sai na Ali. Babba a cikin mutane sai na Abubakar. A cikin mata sai da Khadija. A cikin bararrun bayi sai da Zaid ɗan Harisa. A cikin bayi masu bauta Bilal ɗan Rabah. Saboda haka sai na Ali karramallahu wajahu ake cewa da shi, Allah ya girmama fuskarsa. To hadisi ne daga gare shi ya ce Allah ya halicca sai Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ya halicci sammai da ƙasai, kafin ya halicci al'arshi, kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci aljanna, kafin ya halicci wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci annabawa da shekara 624. Shekara fa irin wacce ta dace da Allah, shekara wacce ta dace da lahira, domin ka san akwai ayyamun rabbi, akwai ayyamun rabbi, ayyamun rabbi. Idan ana magana ayyamun rabbi ba irin wai 24 hours mun kwana ɗaya kenan ba, a'a. Ya Allah ta yi wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Rana ɗaya a lamarin Allah, rana ɗaya a lamarin Allah kamar shekara 1000 ce daga cikin abin da kuke lissafawa, shekara 1000. Wannan a yawon rabbi kenan. Ai akwai ayyamul kiyamah. Allah ya ce sa'ala sa'ilun bi azabi wa qila kafirin laysa lahu dafi'un min Allah bil ma'arij ta'udu al malaikatu wa ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu, fi yawmin kana miqdaruhu, daga ƙarfe 7 na safe zuwa 12, shekara 50,000 kenan. Kuma rana ta zo tana ragargaza kan mutane, wuta ta taho tana wuni kura a zaman masu lafiya ina nuna iya kira tana wani nake ne. To haka wuta za ta zo filin kiyama tana wuni kura, ni kura sarki, ni saka ladima, wancan da mai take, wancan da shi ragon. Sai annabi ya daka mata tsawa. Isa shi Ibrahim ya ce ba ya waya man amsa Muhammad kasama wula da yawm hashr jinni wal insi wal was. Kai can wanda yake gaba da wannan Allah a filin kiyama. A ranar Allah zai tajalli da sunan al-muntaqim. Kowane suna daga cikin suna 99 nan kamar wata ma'aikata ce mai zaman kanta. In kana neman rahama ka ga Ar-Rahman, in latifi ne Al-Latif, amma ka ga Al-Muntaqim sai ran kiyama Allah yake tajalli da wannan sunan. Ba sani ba sabo wannan. Annabawa idan mutum ya je da aikin annabi sai ya yi fargabar tinkari Allah. Za a tinkari annabawa da kamar yadda hadisi ga dai ba za a je gurin annabawa da mai ciya a ƙarshe dai za ta gurin fa yana hamil hutta tawabu fil hutta tawabi satuta wasu ala daina tuqbali rasulullahi. Amma wannan rana kamar da Allah ya ce fa kaifa tattakuna in kafartum yawma yaj'al wildana shiba as-sama'u munfatirun bihi kana wa'duhu maf'ula. Amma wasu suna inuwa, suna inuwa a ƙarshen wannan rana insha Allah. Muna daga cikin.
Ai ta halarci a wannan zafin da ke kada shan giya a inuwa ta Allah ce, wannan ta aljanna ce. Ana nema ai ma magani ko kace kana shan giya. Ai giya aljanna wato kamrin laddatin lisharibin Allah ya ce. Akwai giya mai daɗi ga mashaya irin a lahira. Ana daga wata lahira ko maruwa ko bensi. To Allah ya kiyaye ka ko. Saboda haka ranar tashin alkiyama wannan awa 5 ce, daga ƙarfe 7 ne zuwa 12 rana an gama. Ɗan wuta ta wutar, ɗan aljanna ya tafi aljanna. Saboda haka ayyamu kiyama. To saboda haka wannan ce kafin da shekara 624,000. Sannan hijabai 12 Allah ya halicce su. Hijabun kudura shine na farko, na azama shine na biyu, na minna na uku, hijabun rahama na huɗu, hijabi na biyar hijabun sa'ada, na shida hijabul karama, na bakwai hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara hijabul nubuwa, na 10 hijabul rifi'a, na 11 hijabul da'a, na 12 hijabul shafa'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya yi tasbihi, Allah ya zo ne da hasken manzo Allah ya bauta wa Allah da tasbihin da ya dace da Allah. Shi sa farkon bawan Allah manzan Allah. Laqad abada al-maula wa ma samma abidun siwahu fa min anwarihi al-arsh wal falak.
عليه صلاة الله ثم سلامه
Salatan turayina.
إلى الذكر والهدى.
Laqad abada al-maula, shi fa Allah ya manzo Allah ya bauta wa Allah. Laqad abada al-maula, manzo Allah ya bauta wa Allah wa ma samma abidu. A wannan lokacin samma kenan ba summa ba. Wa ma samma abidu, babu wani mai ibada a wannan lokacin siwa kun ba manzo Allah ba. Fa min anwarihi al-arsh wal falak, daga hasken manzo Allah ne al-arsh da falaki. Wani zai duka baitoci muke karanta a daga wata malam Qur'ani ne kore mu daga gidan nan namu muka gabas. Aje kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidi da kaji da karatu ne. Qur'ani ne ya tabbatar da wannan. To manzo Allah ya zauna a cikin hijabul qudra shekara 12,000 yana tasbihi, a cikin hijabul azama shekara 11,000, a cikin hijabul minna shekara 10,000, hijabul rahama shekara 9,000, hijabul sa'ada shekara 8,000, hijabul karama shekara 7,000, hijabul manzila shekara 6,000, hijabul hidaya shekara 5,000, hijabul nubuwa shekara 4,000, hijabul rufi'a shekara 4,000, a na ɗa'a shekara 2,000, a na shafa'a shekara 1,000. Wato ga kasida da Shehul Islam ya kawo cikin wannan littafi na Faidar Ahmadi. Wannan kasidar muƙarrara ce, sunna ce muƙarrara, domin Abbasu ɗan Abdul Muttalib shi babba ne ga manzon Allah, ma'ana kanan baban manzon Allah ne, mahaifinsu ɗaya da mahaifin manzon Allah. Abdul Muttalib ne ya haifi Abbas, kamar yadda Abdul Muttalib ya haifi Abdullahi. Duk da yake an tambayi Abbas cewa da shi da manzon Allah waye babba, ya ce Annabi Muhammadu ne babba, amma na riga shi zuwa duniya da shekara 2. Kaga ladabi ba zai ce ya fi annabi girma ba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙi, ya ce ya Rasulullah ina so in yabe ka. Sai ya ce to ka yabe ni kada Allah ya zubar da haƙoranka, ma'ana la yuqbilullahu faka, kada Allah ya zubar da haƙoranka ko Allah ya hana ka gura-gura. Eh, Allah ya hana ka gura-gura ko kuma Allah ya tsare ka daga tuntuɓar harshe in za ka faɗe ni. To shine Abbas ɗan Abdul Muttalib ya kawo wannan kasida da matsalar ita min qabliha. Wato yana daga cikin asrarin yabon manzon Allah yana ƙara fasaha. Inda Shekul Islam ya ce idza khamilat fikri madahu Muhammadan fasutu wa ka'a abdari bi iyasi tubiqu lil afaq hatta ka annani ushahidu ghaibal ghaibi duna al-ma'asi. Ko kajina alayhi salatu wa salam tahullu lisani dahra la atalajlaj. Salatin annabi ya wanke muku a ƙarshe na in ina magana ba san yi inda inda ba. Duka ana samu a ciki. To wazala ne fare wa Abbas da Abdul Muttalib wannan lamana. Me ya ce in qabala ha tadawwala fi مستودع حيث يخسف الورق، ثم هبت البلاد لا بشر أنت ولا مدغة ولا علق، وطهرت تركب السفينة وقد الجمل سرا وأهله الغرق، وردت نار الخليل مقتما تدور فيه ولست تعترق، تنقل من سهلة إلى رحم إذا مضى عالم بدا طبق، حتى توابيتك المهيمن من هند فهيا أتى النطق، وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق، ونحن في ذلك الديار وفي النور وسبل الرشاد نحترق. Waɗannan baitoci aka yi a gaban annabi aka yi su, kuma na 'yan cikin gida ne. To wannan kasida muka karanto. Sannan akwai wasu baitoci guda biyu da Shehul Islam ya kawo su, su ne ya Mustafa ne kabala na shat adami wal qawlu lam tutalahu agalahu yarumu makhluqun fana aka ba'da ma atana ala akhlaqika Allah. Duka sun kunsu abubuwa ne da yawa. To amma dai kuma yadda kuka faɗa lokaci muka ajiye. Daga nan an rawaita hadisi, Shehul Islam shi ma kawo baituka ya dogwaye abadan taqulu badaikal afwahu ya khayra man yanta biyal awwahu. Ya khayra man yanta biyal awwahu, wato abadan abadan taqulu bi madhikal afwahu, har abada ba kuna suna tashi kanki da yabanka. Ya khayra man yanta biyal awwahu, ya biyayyen wanda malaika Jibrilu mai yawan koma ga Allah yake kai kawo zuwa ga annabi. Shi malaika Jibrilu shine dan aike daga Allah zuwa manzon Allah. Ai Shehul Islam a 1960 yayi kasida Madinatu khairul khalqi taibatu a'zamu bilad ilahi alamin wa aqamu mahallat rasulul Mustafa wa juhudihi wa ansarihi wa huwa an-nabiyyu mu'azzam wa fiha mamarru lil nabi wa muqaddahu bi al-buqatul qiyam min al-bayt a'zam. Taraddada Jibril al-amin li ahliha qadiman wa Mika'il wal amru ajz. Taraddada ke wato Jibril ya dinga kai kawo. Ko ya kawo wannan. An rawaita hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa, daga haskensa Allah ya halitta komai sallallahu alaihi wasallam. A wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zance da Sayyidina Umar, yana zance da Sayyidina Umar, ya ce ya Umar, ka san ni ko waye? Sayyidina Umar ne amsa anan ya ce bai san manzo Allah, domin Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahi. Shi manzo Allah babu wanda ya san hakikanin manzo Allah sai Allah. Allah kaɗai ya san hakikanin manzon Allah. A cikin karatun da kuka yi a Bacirawa gurin shi Malam Abba, ina duba Shura TV na ga ka fassara wannan ƙafiya. Ruwa zai bayyana. Amma a zamanin sahabbai sai na Umar ne da suka fi shi. Abin da yake ga sai na Umar, antum ma araftum Muhammadan illa jalla. Ku dai ba ku san manzon Allah ba wallahi sai inuwa. Cikin wannan bai da kawo wa mari amin irin alami Muhammadin suwa zillihi ma hidda lalal musaddiqa. Saboda haka yace Allah tabaraka wa ta'ala haske na ya fara halitta, kuma wannan haske ya sujjada shekara 700. Farkon abin da ya fara bauta Allah haske na. Manzon Allah ya ce ba na faɗi wannan dan alfahari ba. Babban alfaharin manzon Allah ka kira shi bawan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai na Umar, Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, lauhul mahfuz daga haske na, alƙalamin kudura daga haske na, hasken magane daga haske na, hasken hankula daga haske na, hasken ma'arfa na sanin Allah daga haske na, sai da Rasulullah ya sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake gaya sai na Umar, shin ka san ni kowa? Ya ce a'a ya Rasulullah. Ya ce ni ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya tattara annabawa gaba ɗaya da manzanni. Sharadi idan na zo na same su suna zartar da annabta za su bi ni. Wannan shine takaitaccen bayani. Wato aya ce a cikin suratu Ali Imran, aya ta 81 zuwa aya ta 82, wai da aka Allah ya saka nabiyina. Allah ya buɗe da ita cewa tun lokacin da Allah ya riƙe alƙawarin annabawa ya ce yayin da na ba ku annabta da risala kaɗan sai ga manzan Allah ya zo a Muhammadu, kuma sufofin sun yi daidai da abin da yake a muku, za ku taimake shi, za ku zama sabansa.
Sahabbai annabawa suka ce sun yarda, sannan Allah ya ce to ku shaida, ni ma na daga masu shaidawa, duk wanda ya fita daga wannan da'irar to ya zama fasiki. Ba da annabawa ake ba, mu ake gayawa, mu al'umman manzan Allah. Duk mutumin da a yanzu ke ganin akwai wata wayewa ba abin da annabi ya kawo ba, to fasiki ne. Idan annabi ya ɗau ba a tambayar dalili. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khiyaratu min amri. Haka Allah tabaraka wa ta'ala, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Saboda haka a Rasulullahi annabawa sun yarda, sun sallama. Sannan wata rana sai na Jabir dan Abdullah, duk kuma muna cikin faidar amali, yawa shine dai muka riga nan. Saboda haka wata rana Jabir dan Abdullahi ya tambayi manzon Allah, da ya ga gashi ga manzon Allah, sai ya Rasulullahi, ina da tambaya. Ya ce me tambayar ka? Ya ce ina so ka bani labarin farkon abin da Allah ya halitta. Sai manzon Allah ya ce Allah ya kai Jabir, Allah ya halitta hasken annabi, sannan wannan haske ya dinga juyawa. A wannan yanayi ba a maganar lokaci, a wannan yanayi ba a maganar lokaci, ba a maganar lauhul mahfuz ko alƙalami ko aljanna ko wuta ko mala'ika ko sama ko ƙasa ko rana ko wata ko wani aljan ko mutum. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah da ya so bayyana da ragowar halitta da zai yi, sai ya raba wannan haske gida huɗu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ya rarraba wannan haske. Mulama Shawar Islam ya yi ga annabi alaihi na alamin da rubu kitabi ma shirin bibi salatu wa taslimu min al-kulli wal ba'd. Allah ya raba hasken nan, wato da ya rarraba waɗannan hasake, da wannan haske za ka ga an ce an yi sammai, an yi ƙarsai, an yi al'arshi, an yi kursiyu, wato wa min anwarihim bi arshi wal falaki gaba ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala da ya nufin ya halicci annabi Adamu, sai ya halicci annabi Adamu da kudurarsa da tafinsa, saboda shi manzo Allah haskensa ya biyo canzan annabawa ne guda bakwai. Akwai annabi Adamu, akwai annabi Shisu, akwai annabi Idrisu, akwai annabi Hudu, akwai annabi Ibrahim, akwai annabi Isma'ila, kamar yadda za mu samu a nan gaba, akwai annabi Nuhu. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci annabi Adamu da tafin kudurarsa, kuma ya aje wannan haske a bayan annabi Adamu. Wannan haske yana haskakawa a kafan annabi Adamu, kuma mala'iku suna bayan annabi Adamu suna jin daɗi da hasken manzon Allah. Wanda a zahirin Qur'ani magana aka yi tsakanin mala'iku da Allah.
Da shi ne kuma la وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة وقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Amin amin. Mun koma gabas. Yawa. Saboda haka Allah ya gaya mala'iku zai halicci annabi Adamu, suka ce ya Ubangiji, ka sanya wanda zai yi barna a bayan ƙasa da zubar da jini bayan mana maka tasbihi mana ɗaukake ka? Allah ya ce na san abin da ku sani ba. Allah ya halicci annabi Adamu, ya sanar da shi sunaye, sannan ya bujuro da waɗannan sunayen ga mala'iku, ya ce to ku bani labarin waɗannan sunayen abubuwa idan har da gaske kuke kuka fi cancanta in sanya ku halifofina a bayan ƙasa. Sai suka ce ya Ubangiji, ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu, domin kai ne masani gwani. Sai Allah ya ce da annabi Adamu to ka gaya wa mala'iku sunayen waɗannan abubuwa. Da ya gaya musu, Allah ya ce to muka ce wani kan lil mala'ika tisjudu li Adamu, muka ce su sujada. To amma wannan Hakika Muhammadiyya ce ba wanda Allah ya ajiye a kan Annabi Adamu, ya umarci mala'iku nan da ƙarshe su dinga kallon hasken manzon Allah. Annabi Adamu alaihi salam sai ya ce, ya Ubangiji, me ke da mala'ikun nan suke tsayawa baya na san san? Sai Allah ya ce suna kallo ne zuwa hasken Annabi Muhammadu, wanda shi zan fitar daga ɗaukarka, shine annabin ƙarshe. Annabi Adamu ya ce yana roƙon alfarma a sa masa hasken manzon Allah a inda mala'iku za su dinga gaba da gaba da shi. Aka ciro wannan haske aka sanya shi a goshin Annabi Adamu yana ƙalƙalawa. Daga nan Annabi Adamu ya sake roƙon Ubangiji akwai wato a sa masa hasken a inda zai dinga gani, sai aka sa masa ɗan yatsa sa sababa, wannan al-musabbiha. Ya tambayi Allah, Annabi Adamu, akwai ragowar wasu hasaken? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce akwai ragowar hasaken sahabban wannan annabi. Sai ya roƙa a sa masa a cikin ragowar ainihin wato ɗan yatsun nan. Ai bai san fama da abinci. Da sun bari in muka gama sai mu ba da lokacin da za a zauna a raba abinci. Shine mafi aula. Zai ɗau hankalin mutane ƙwarai da gaske. Eh, tunda ai sai an gama raba za mu tashi. Ko da mun gama sallallahu alaihi wa sallam, sa mutane kowa ya zauna. Sai a baiwa masu rabo sai a karkare. Ba dai 11:30 ba ne dai an yi waje ba. A'a, 11:30 ba kai alaga wata wani. A gaskiya har mu kai da kai a can gurin mu kai magana. Yawa. Saboda haka mala'iku suna duban bayan Annabi Adamu an sa masa hasken a cikin ɗan yatsunsa an na sahabban manzon Allah. Haka sa hasken sai na Abubakar da sai na Umar da sai na Usman da sai na Ali. A nan akwai sako babba. Mu Ahlus sunnati wal jama'a. Kaka ya ce Ahlus sunnati haka nake wani waje. Kai ne Ahlus sunnati wal jama'a. Duk wanda iya da manzan Allah, iya da sabon manzan Allah, iya da tauhidi, shine Ahlus sunnati wal jama'a. Saboda haka mu a gurin sahabban annabi gaba ɗayan su muna son su. Wannan saƙo ne na kusa, saƙo ne na nesa. Ba ma daga cikin mutanen da suke zagin sahabban manzan Allah. Mu sahabban manzan Allah jagororinmu ne. Shehu Tijjani Abul Abbas aka yi faɗa. Fa amaluna ma'ahum kama ƙala shekuna ka ɗaibu qaqatil ma'adadi bi numaydati. Ayyukanmu gaba ɗaya su waliyan kudurai kenan. Idan an tattara ayyukansu su kamar gurguwar tururuwa ce da tafiyar tsuntsun duruwa. Kwankwaɗin tsuntsun. Saboda haka mu a gurin musahabbai gaba ɗayan su ridwanullahi alaihim. Saboda haka ga shi dai sai na Abubakar yana jikin manzon Allah tun a irin wannan lokaci, kuma har yanzu suna tare. Da dama Allah ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Saboda haka waɗannan hasake aka sa a jikin ragowar 'yan yatsun Annabi Adamu alaihi salam. Wannan haske dai bai gushe ba daga jikin Annabi Adamu har ya dawo jikin Nana Hawwa'u, sannan ya dawo jikin Annabi Shisu, ya dawo jikin Annabi Idrisu, ya dawo jikin Annabi Nuhu, da Annabi Hudu da Annabi Ibrahim zuwa Annabi Isma'ila. Shi Annabi Isma'ila shine kaka a annabawa na farko a cikin iyayen manzon Allah. A cikin annabawan da suka mashahurai, Annabi Isma'ila shine dai wanda aka zauna da su a Makka, wanda ita ma doguwar kissa ce wanda lokaci ba zai yi ba a ce an koma an karanto zaman Annabi Isma'ila da mahaifiyarsa sai da Hajara a ainihin farfajiyar hari. Haka nan a cikin tsarkakan mahaifa ta iyaye, Allah ya zaɓa wa manzon Allah iyaye maza, kuma ya zaɓa masa iyaye mata. Imam al-Busiri ai yayi baiti a cikin Hamziya yana cewa lam tazal fi da ma'iril kauni tuqtaru lakal ummahat wal aba'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة
ما مضت فترة من الرسل إلا بشر قومها بك الأنبياء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Wato yana cewa wasu wucewar annabawa ba za su tafi ba sai sun baiwa al'ummar su labarin kana zuwa. Wato baka gushe ba daga cikin koyayyun halittu ana zaɓa ma tsarkakan iyaye maza da tsarkakan iyaye mata. Manzon Allah ɗan asalin ƙwarai ne kuma tsaftatacce ne. In ka karanta silsilar manzon Allah duk za ka ga magabatansa tsarkaka ne, mashahurai a kyauta, mashahurai a jarumta, mashahurai a jagoranci. Shi ne ta ɗaukar fil fi kulli haikalin wa hatta badalin nasi karwa muqaddasa wa ja'a bi amrillahi yad'u mubashshira nadhira shakura dhakiran wa muqaddisa. Eh, la ilaha illallah. Saboda haka dai Allah ya dinga ɗaukake wani haske na manzo Allah, har dai kuma wani haske ya dinga haskaka ɗalɗalɗal abokin Abdullahi, walidin manzan Allah. Mahaifin manzan Allah sunansa Abdullahi, kuma ɗansa Abdullah, kuma shi ma Abdullah. To wata rana mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bacci a farfajiyar harami, sai ya mafarki wasu sarƙoƙi guda huɗu suna fita daga gare shi. Ɗaya sarƙa a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya ta tunkare da sama, ɗaya kuma ta zama koriyar bishiya. Amma wannan bishiya da shi mahaifin manzon Allah ya gani, ya ga halittar sama da ƙasa sun zo suna jin inuwa da wannan bishiya. Da gari ya waye sai ke tambayar masu fassarar mafarki, sai suka ce gaskiyar fassarar mafarkinka shi mafarki da ba akwai gaskiya. A to gashi nan da yawa cikin Alƙur'ani magana Annabi Yusuf sai na Rasulullahi لقد سرق الله رسوله رؤيا بالحق لتدخلن الرسول حراما إن شاء الله آمين. Saboda haka masu fassarar mafarki suka ce wanda zai za a yi imani da shi, shi za ka haifa, kuma zai zama shi ne shugaban duniya da lahira. A lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara mai kuma manzon Allah zai yi aure, bayan mataye kyawawa sun nemi mahaifin manzon Allah ya aure su saboda jamalar manzon Allah da ta biyo ta jikin sai ya Abdullahi. Sun kashe masa kuɗi. Kai gaba ɗaya akwai matar da take Bayahudiya ce, ta san ilimin attaura kyakkyawan sani, kuma ta san siffar manzon Allah, ta san siffar magabatan manzon Allah. Sai ta ga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a jikin Sayyidi Abdullahi. Me ta ce da shi? Ta ce ka zo in baka raƙumi 100 a alayya walaka musulma ma kuɗi ta bi a kudare ni, zan baka adadin abin da aka fanshe ka da shi, zan baka adadin raƙumi 100. Shi kuma wannan adadin raƙumi 100 da aka fanshi mahaifin manzon Allah, wato abin da ya afku a lokacin da aka kawo wa Larabawa Bani Khuza'a farmaki, sai suka fita, sai suka samu rijiyar Zamzam wanda asalin ta dai Annabi Isma'il ne da sai da Hajara. Sai suka cike wannan rijiyar Zamzam ɗin saboda ba sa son wasu mutane su mallake ta saboda tasu ce ta gadon gado. Sai suka narka dalmomi, suka yi kamar mutum mutumin bari, suka yi dalma da shi, sai suka cike wannan rijiya ta Zamzam. To bayan gurbin inda rijiyar Zamzam take sai ya ɓace musu. Sai ya zama da Larabawa a lokacin babu abin da suke sai tarihi, ai da akwai rijiyar Zamzam a garin nan, da akwai rijiyar Zamzam a garin nan, amma ba su san take ba. Kakan manzan Allah wanda ya kira Abdul Muttalib, wanda mun yi karatu kwanaki a wancan karobi, mun faɗi ainihin sunan Abdul Muttalib, sunansa Shaibatul Hamd, in ba a manta ba, an tuna yi. To, an tuna wanda suka je mu karobi, ai sun tuna. Shaibatul Hamd ba sunan Abdul Muttalib ba ne? Yawwa. To shi wannan bawan Allah Abdul Muttalib Yana bacci sai ya ji ana gaya masa, ka haƙa mana barra, ka haƙa mana barra, shine barratu. Sai na ni ban san barratu ba. Washe gari sai zaki mafarki, kai za ka haƙa mana maru, sai kai za ka haƙa mana rijiyar Zamzam. Sai ce rijiyar Zamzam ɗin da tabbata aka ce ai kai za ka haƙa take, ko a ina take? Sai ake gaya masa cikin mafarki, gobe da safe idan ka zo gindin Ka'aba ka tsaya, ka saurari wasu mutane za su zo su soke wata taguwa tasu a gurin wani gunki da ake kiransa Asa. Sunan gunki kenan Asaku. Shawar Isra'ila ya bace shi wannan. Akwai Na'ila ko Isakun ko Asakun. Isakun suna ne na muzakkar, Na'ila suna ne na mu'annas. Asalin su mutane ne, asalin waɗannan mutanen Asakun da Na'ila mutane ne a ƙasar Yemen. Sun girma sun gawurta, sai suka ƙi yin aure, sai suka yi tattaki, suka yi takanas ta garinmu, suka zo cikin Ka'aba, sai suka yi lalata. Sai Allah ya mai da su duwatsu saboda kada wani. Sai suka fito waɗannan duwatsu ɗaya sai a gindin tururuwa ɓangare kaza da Ka'aba, kuma hankaka zai zo, duk ba ce ga gindin wannan hankaka zai zo, zai sauka akan Ka'aba, kuma zai sauko wannan kan timbi na kusa da gidan tururuwa, ya tsatsaga daidai inda hankaka zai tsatsaga, a nan gurin rijiyar Zamzam take. Wannan sai zai fara haka, sai Qurayshawa suka zo suka ce ya abu, suka ce to yanzu ba su yadda ba, sai sun je ƙasar Yemen gurin wata kahina wanda za ta musu bincike a kai waye fi cancanta ya ɗari rijiyar Zamzam. Sai Abdul Muttalib ce ya yarda. Sai suka yi hawa, suka hau ainihin raƙuma, suka shiga daji. Sai ya hau taguwarsa, yana hawa kan taguwarsa kawai inda taguwar ta ɗaga sai ruwa ya ƙulƙulo, ruwa ya gama ƙulƙulowa, suka sha, suka yi komai, suka gama biyan buƙatu. Suka koma gurin wannan kahina, abubuwa dogayen al'amura suka afku, ce ba su kibiyoyi na ƙuri'a cewa a cikin ku Larabawa mazauna Maka, idan mutum ya rantsuwa zai yi abu kaza, kuma sai ya karya rantsuwarsa, menene fansar rantsuwarsa? Suka ce na kuma 10. Suka ce to ku je ga kibiya na ku yi ƙuri'a, idan kibiya ta faɗa kan raƙuma 10 shikenan Allah ya karɓa, in kuma ta koma kan Abdullahi, Abdullahi za a soke. Sai ku ƙara wasu raƙuma 10. Haka suka zo dai dogon kisa ce, suna ƙara raƙuma goma goma sai da suka kai raƙuma 100. Suna kaiwa raƙuma 100 sai kibiya ta faɗa kan raƙuma. Nan aka soke su kuma aka bar su ba a yi wasu amfani da su ba. To wannan bai hujiya wadda tana da suna, na san sunanta ita wannan bai hujiya, amma saboda takaituwa wajen saurin fahimta faɗin sunanta ba cika bayanin faɗin sunanta, saboda wasu wahami zai ɗauke su aka ci gaba da bayyana sunanta. Ala ayi halin dai bai hujiya ce, sai ciki da mafi maza Allah ka zo ke lalata da ni zan baka raƙuma 100 kai ma. Sai ce a'a, ni da aikata haram ba na mutu, halal ba gagara ce ba, zan ci gaba da nemo ta. Ɗa yana kare addininsa da mutuncinsa, saboda ita wannan bai hujiya ta ga hasken annabi ne, tunda Allah ya ce alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. A lokacin da aka yi auren mahaifin manzon Allah da mahaifiyarsa, bayan sun tare a lokacin manzon Allah, Abdullahi sai ya zo wuce ta gaban ta ya ce da bai hude ke ki mun magana ba, na dawo ya ba mun magana ba, tace ai abin da na kalla ya fita daga jikin take faɗa. Saboda haka Abdullahi an Abdul Muttalib ga wasu lokuta ya nemi mahaifiyarsa ya ce a nema masa ɗaya mabociyar a dangi da jamala. Sai ta mahaifiyar Abdullahi kakar manzon Allah ke. Abin da muke bayani a nan, shi manzon Allah mahaifiyar mahaifinsa sunanta Fatima, mahaifiyar mahaifiyarsa sunanta Fatima, ƴarsa sunanta Fatima, Mariƙiyarsa, mahaifiyar Sayyidina Ali, sunanta Fatimatu binti Asad. Ai ta ce lokacin ma da ta rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a sa ta a kabari, in an haka kabarin kar a sa ta sai annabi ya zo ya shiga ciki, sai ya shiga ciki ya kwanta. Sannan ya fito yake to a sa mahaifiyar Sayyidina Ali. Haka mala'ikun da za su zo su yi tambaya a lamarin annabi, zai ce hannu na yi girma. A can shi za a kawo cikin kabari. Saboda haka shi ma kuma manzo Allah ya nemi zai yi aure, mahaifiyarsa ta sa masa albarka, kuma aka yi wannan aure a cikin watan Rajab daren Juma'a, wato ran Alhamis da dare kenan aka zo cikin manzo Allah. Allah ya umarci mala'ika Ridwanu ya buɗe aljannar Firdaus saboda ɗaukar cikin manzon Allah. Abubuwa da yawa sun afku na khawariq al'ada, abun mamaki irin waɗannan ahadisu da suka afku. Da waɗanda ba sa yin maulidi suna ta suka a kansu, sai gashi maulidi ya ci duniya. Maulidi ya ci duniya. Juma'a da ta wuce ba ta iya ba, limamin Madina ya yi huɗuba a kan lamarin maulidin annabi, ya yi huɗuba, ya yi huɗuba, wanda idan ka fahimci me maulidi, ai karanta kissar manzan Allah shine maulidi. Idan mutum ya ji bambara, in ka cire masa wau da munjaye da wau da lanjaye da dan, ya ko kuma munjaye da wau da lanjaye da wau da dan maulud, kace to karanta mu tarihin manzan Allah, ba sai ka ce sunan maulidi ba, sai ga mutum yana da kuɗi zai to ai maulidi kenan, maulidi kenan. Da haka ana yi a cikin Rabiul Awwal munasaba ce. Akwai maulidin zamani, akwai maulidin makani, kuma akwai maulidin istilahi. To mu kala biyu muke yi, muna yin maulidin istilahi kuma muna tare da maulidin zamani, wato wata kan ruwan maza Allah kenan. Amma yanzu ai tattaunawa a maulidin annabi ta wuce ƙarfin Rabiul Awwal. Ko a bara tun daga 1 daga Rabiul Awwal ba mu zauna a gida ba sai saura kwana 3 azumi. Gaba ɗaya waɗannan watannin maulidi yake, in babu na nan akwai na nan, in ba na wannan jiha akwai na wannan jiha. Saboda mutane su suke da shunguwar manzan Allah a gaya mu, saboda Allah ta yi lakar kana da kun fi Rasulullah, me ya ce? Uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Duk da lokacin mu ya tawo ɗan uwa, kuma ba za mu wuce lokacin da aka nuna mana ba. Waccan tafiya da ta kuwa Saudiya da ainihin limamin Madina, ka ji abin da shi limamin Madina yake faɗa a bisa rahotanni.
Maulidin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, lamarin da ke zama irinsa na farko a ƙasar ta Saudiya. A huɗubar sallar Juma'a da limamin masallacin Madina Sheikh Ahmad bin Talib ya gabatar a ranar Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fara da karanto wata ayar Qur'ani da ke nuna cewa bai dace da mutanen Madina da waɗanda ke zaune a kewayenta ce an bar su a baya ba kan lamarin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله.
Shehin malamin ya ci gaba da bayani kan tarihin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ولد صلى الله عليه وسلم محفوفا بالكرامة الإلهية.
Ya ce an haifi manzon Allah cikin kariyar Ubangiji da kiyayewarsa, tare da bayyana alamomin da ke nuna cewa nan gaba zai zama manzon Allah. Yadda mahaifiyarsa Sayyidatuna Aminatu ta ga wani haske ya fito daga mahaifarta, ya kuma haskaka sararin samaniya har akan iya hango benayen ƙasar Sham, abin da ke alama da cewa hasken musulunci zai zo ya mamaye duniya baki ɗaya. Don kuma hakan ya tabbatar da siffanta shi da Allah ya yi kan cewa shi haske ne daga Allah.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Da ya tafi batun kan irin ƙirar halittar da Allah ya yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, malamin ya ce:
فقد كان أحسن الناس خلقا وخلقا.
Shi ne mafi kyan mutane a halitta da halaye, irin yadda Allah ya tsara ƙirar Annabi sallallahu alaihi wasallama Ta sanya dukkanin waɗanda suka taɓa ganinsa sun tabbatar da cewa ba a taɓa samun irinsa a kyau ba, kuma ba za a taɓa samu ba nan gaba.
فلم ير شيء قط قبله ولا بعده أحسن منه ولا مثله صلى الله عليه وسلم.
Dangane da tadodinsa kuma ga abin da yake cewa.
كان خلقه القرآن.
Alƙur'ani mai girma shi ne halinsa, yakan bi umarninsa ya kuma hannu da haninsa. Ba a san shi da zancen kawai ba, yakan kuma saka wa mugunta da alheri, kamar yadda yake yafe wa wanda ya cuce shi. Shi yasa Allah ya sanya nutsuwa ta zama tufafinsa, yi wa Allah biyayya kuma ya zama takensa, ya kuma cika zuciyarsa da tsoron Allah, kamar yadda hikima ta zama ita ce abin furucinsa, a yayin da tsage gaskiya da faɗinta ya zama ɗabi'arsa. Cika alƙawari kuwa shi ne halinsa, aikata alheri kuma shi ne aikinsa a koyaushe. A yayin da adalci ya zama tsarin rayuwarsa, sunansa Ahmadu. Don haka sai ta hanyarsa ne kaɗai ake iya sanin Allah bayan da a da an kasa saninsa.
تعرف الله به بعد النكرة.
Duk da cewa limamin bai fito ya kira wannan huɗubar da ya gabatar da sunan maulidi ba, sai dai masharhanta da kafofin watsa labarai da daman duniya sun yi amannar cewa hakan zai iya taka gagarumin rawa wajen ɗinke barakar da ke tsakanin al'ummar musulmai da a duk shekara ke ci gaba da yin takaddama da cece-kuce kan halarci ko rashin halarci yin maulidi ga al'ummar musulman duniya. Mahmud Yaya Azare daga birnin Alƙahiran Masar.
Allahu Akbar. Dawa shi maulidi ba wani ba kira maulidi ba, tattauna a lamarin manzon. Shi yasa ɗan uwa mu gode wa Allah. Yawa mun ji daga Madinatul Munawwara. Sai da Amina ta ga abubuwa da yawa na girma na ajaibu wa ma ra'aytu min ajab Aminatu hina nasab sababa ta kuma ƙatar bi sirrin mutane ba ta da cikin manzon Allah. Musamman Qurayshawa suna cikin fari mai yawa, sun samu amfanin gona da bishiyoyi sun yaya a gumaka sun kikibe a lokacin da aka zo cikin manzon Allah. Saboda abin da ya sa ya kawo wancan mashahidi, hadisan ya fara kawo shi wancan limani. To irin waɗannan hadisan da yawa wasu suna gani zama shine annabi jagora. A wata na uku annabi Nuhu ya zo sai da Amina ya ce annabi Muhammad shine ma'abocin nasarori da buɗe-buɗe. A wata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabi maɗaukaki. Annabi Muhammad shine mai rinjaye kyakkyawa. A wata na takwas annabi Musa ne ya zo ya ce ki farin ciki za a baki annabin da za a sako da Alƙur'ani. Sannan annabi Isa a wata na tara ya ce annabi ne wanda yake ɗauke da shi a girmamawa ma'aiki a kan babban darajojinsa. Shekul Islam ya kawo salati ana. Sai da Amina ta ce su ɗau ciki ba ta gane ta ɗau ciki ba saboda ba ta samu laulayi ba kamar yadda mata suke shan wahala in sun ɗau ciki. Kawai dai a waƙi ta ga wani mutum tsakanin bacci da farke yake cewa shin kin san kin ɗau ciki da Muhammadu kuwa? Sannan wannan mutum bai sake zuwa ba sai da haihuwa ta ta kusa. Da haihuwa ta ta kusa ya zo yake cewa idan kin haife shi ki ce kina tsare shi da Allah ɗaya daga sharrin masu hassada, sannan ki sa masa suna Muhammadu. An rawaita cewa mata a wannan shekara ba su haifi ‘ya'ya mata ba, duk maza suka haifa saboda girmamawa ga manzon Allah. Sannan shigar haske kowane gida daga cikin gidajen Larabawan Makka. Katangun Kisra sun yi girgiza, sannan kasantattu sun cikar da bishara. Ƙoramar Sawata ta kafe dan mutane su gane zuwan manzon Allah. Haka nan wutar Farisa da suke bauta wa shekara 1000 ta mutu, sannan kambin kansa na sarauta ya faɗi. A cikin daren farko, a cikin daren wato wata Rabiul Awwal, farin ciki ya tafi daga sai da Amina. A dare na biyu an ba ta bishara za ta samu burinta. A dare na uku an gaya mata haƙiƙa ta ɗau ciki da wanda zai tashi da godewa Allah shukuran wa hamdan, wato godiya ta zuci da godiya ta baki. A dare na huɗu ta ji tasbihun mala'iku a sama.
A dare na biyar sai ta ga Annabi Ibrahim ya sake dawowa cikin baccinta yana cewa kina tare da ma'abokin daraja da ɗaukaka. A dare na shida sai wato dukkan farin ciki ya tabbata ga Sayyida Amina, kuma wannan farin cikin bai yaye ba kuma bai rauni ba. Sannan a dare na bakwai sai hasken yarda da wadatuwa ya sauka gare ta. A dare na takwas sai ta ji harshen farin ciki da murna yana cewa ya Amina, hakika haihuwar hasken haske ta kusa, hakika haihuwar watan watanni ta kusa. A dare na tara a Rabiul Awwal wanda muke ciki ɗin nan sai arzuka da wadatuwa suka bayyana ga Sayyida Amina. A dare na 10 sai ta ji amo na mala'iku, amo na mala'iku dangane da masu biya ne, wato amo sauti kenan, kaga shi sauti a larabci ne, amo yake da Hausa. Ta ji amo na mala'iku, wato suna godiya ga Ubangiji, ita sai da Amina. A dare na 11 kuwa sai dukkanin gajiya da wahala suka nisanta daga gare ta. A dare na 12 sai ta ji alamar naƙuda tana so ta kama ta cewar abin da yake cikin nan yana nufin sauko. To lokacin da sai da Amina naƙuda za ta zo mata, ita kaɗai ce a cikin gida. Sannan sa Abdul Muttalib sun tafi ibada, ma'ana irin ta al'ada wanda suke yi. Kada mutum ya ji an ce sa Abdul Muttalib sun tafi ibada, ko bautar gumaka suka yi a lokacin, su ba su da zunubi. Ko bautar gumaka suke yi a lokacin ba su da zunubi, ba su saba wa Allah ba da su bautar gunki a lokacin. Ina hujja? Hadisi ko aya? Aya. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan. Allah ya ce ba ma yin azaba ga kowaɗanne al'umma na wani ya yi shawagi ya shafi kirjinta, sai dukkan tsoro ta gare ta, aka zo mata da abin sha fari ta ɗauka ta sha, sai haske maɗaukaki ya suka gare ta. Katsam sai ta ga wasu mataye dogwaye kansu ɗaya, wato take ma tambayar su daga ina suke. Ɗaya take kake da muni ce, wato mata. Saboda haka ɗaya ta ciki na Maryam, sai ta ga ita sai da Amina ta ga abin shi fada fari, sai ta ga wasu mazaje da sutura hannunsu, wato kofuna. Mala'iku ne, su ne mazaje ɗin, domin ita tana ta ga mala'iku kiri da musu da saƙon mutane, amma shi ganin mala'ika halal ne. Eh, ganin mala'ika, ka ga mala'ika amma a siga ta mutum. Amma a ga mala'ika a sigarsa kafirai ne suke nema. Allah ya ce wa yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhin lil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura wa qadimna ila ma amilu min amalin wa ja'alna wa haba'a. Allah ya kiyaye. Yawa, amma mala'ika ya zo a gan shi sai ka tafi baina ma na hannu julusi inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za ta yaumin in tala alaina rajulun shadidu bayad thiyabi shadidu zawadi sha'ri la yara alayhi atharu safari wa la ya'rifu minna ahadun hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa atana rukubatihi ila rukubatihi wa yada'a kaffayhi ala fakhidhihi wa qala ya Muhammad akhbirni an al-islam wa an al-iman wa an al-ihsan wa an as-sa'ati. Qala man rasul an hada ala min as-sa'i قال فأخبرني عن أماراتها. حتى كيف يا قوم أتدري من السائل؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. هذا الدابي ولا كان ganin mala'ika. Saboda haka ta ga waɗannan mazajen mala'iku, ta ga garken tsuntsaye sun zo, bakunan su na sunan umaru kafin su na ya kotu, sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya, ta ga tutoci guda uku ababen kafawa, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya a kaba ta kaba. Sai ta yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku miƙe saboda girmamawa ga manzo Allah wanda halitta take girmamawa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum ya sayyidi ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum ya man haqqahu Allah wa ittaba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum ya man ittaba wa lahu li nafsihi fi sabiq al-adli wa naqba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المقرب المبرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المؤيد المنصور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السيد المذكور.
صلى الله عليك
وبركاته يا نعم الولي المشهور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الممدوح المشكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المبارك المزور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الحبيب الفريح المسرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي الزاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الحب الشاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السرير الماجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكع الساجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناصح العابد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الشاكر الحامد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع الخاضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخائف المتواب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الذاكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المنصور الناصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الجليل الجليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الزعيم الكفيل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم النبي الخليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الرسول الجليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناصح الصالح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الفاتح الخاتم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت حياة القلوب والأرواح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت قوت الأبدان والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكأس والرواح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الراحة والارتياح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الخير والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكرامة والصلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الغنيمة والرباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت النصرة والسلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الوسيلة والجناح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت العز والعناية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت السر والولاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت البدء والنهاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم. To nan dai gurin amsa addu'a ne a lamunci dukkan lamarinmu. Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzo Allah da dukkanin masoya manzo Allah daga sahabbai da ahlul bait Rasulullah duniya lafiya. Mai wannan gida liman marigayi Mala Yakubu, Allah ya jaddada masa rahama. Allah ya albarkanci zuri'o'insa. Allah ya albarkanci wannan gida, ‘'ya'ya da jikoki da dukkanin zuri'o'i. Duk wanda ya zo gurin nan Allah ya biya masa dukkanin muradinsa.
Wannan gari namu na Ungogo, Allah ya ƙara masa albarka. Da garuruwan da suke rataye da wannan lokacin gama, Allah ya ƙara masa albarka. Kamar yadda na faɗa a farko cewa mu wannan gari shine garin mahaifin, kuma hubbul ilmi min al-imani. Annabi Ibrahim ya yi addu'a a Makka, Makka ta yi albarka. Manzon Allah ya yi addu'a a Madina. Saboda haka kyakkyawan imani inda kake kai addu'a. Allah ya ƙara mana albarka a wannan gari, Allah ya ƙara mana albarka a wannan jiha ta mu ta Kano, Allah ya ƙara mana albarka a Najeriya da sauran dukkanin ƙasashen musulmi. Allah muna kama kafa da manzon Allah. Tashin hankali da ake fama da shi a Najeriya, musamman jihohinmu na Arewa, Allah ya bambanta mana, Allah ya mana maganin abu, Allah ya ɗauke mana yawan kashe-kashen nan da sace-sace da abubuwa da matsaloli na rayuwa da tsada, Allah ya mana maganin ta. Alfarman manzo Allah. Zaɓe da za a shiga, Allah ya zaɓa mana nagari. Allah kar ka mu da zaɓa, ka zaɓa mana abin da ya fi alheri. Alfarman sayyidina Rasulullah. Shi malam Sani da sauran yan uwa su manta su waɗanda suka asasa wannan su malam Awwal wanda suke gayyata ku ba don mun isa, sai dai kyakkyawar zato. Allah ya saka musu da alheri. Wannan makaranta Allah ya kara mata albarka. Alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wanda duk ya zo gurin Allah ya mai da shi gida lafiya. Alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka zan miƙa abin magana ga Malam Mahmud Sani a kira wanda zai mana addu'a, saboda akwai ragowar minti 4 cikin lokacin da muke da kai na addu'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya, Allah ya biya dukkan bukatu. A cikin lokacin da kake jawabi, Allah ya kawo babban liman, limamin gari Malam Rabi'u, shi ma ya samu halartar wannan guri, kuma yana zaune yana jin dukkan abin da ake yi. Akwai na'ibinsa Malam Musa, sannan akwai Isa ɗan Makarya, akwai Malam Ubale da Malam Abdulazizu da Malam Sa'idu principal na Wakil Baba, akwai Malam Badamasi Jangaro, duka da sauran waɗanda ba mu ambata ba, suna wannan guri kuma suna maka fatan alheri gaba ɗaya. Akwai kuma babban yaya a gare mu, Malam Badamasi Adamu, tsohon edikin sakatare na ƙaramar hukumar Ungogo, shi ma muna tare da shi. To alhamdulillah, Allah ya saka, to Allah ya saka alheri, muna tare da shi.
Shi Malam Badamasi shi ya rubuta min ƙofa na zama ma'aikacin gwamnati, kaga uban gidana ne.
Alhamdulillah, sai a sa shi a cikin addu'a. Dama ya gama lafiya, ya gama aikinsa lafiya. Allah kuma ya tabbatar da alkhairi, Allah ya biyo baya da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan karramawa da aka yi mana, kuma kamar yadda malam ya faɗa, alhamdulillah, akwai mai rufe tare da addu'a wanda shine a jerin jadawali, shine ainihin limamin Jangaro Malam Balarabe Jibo, shine zai rufe mana da addu'a. Amma kafin ya zo ya rufe da addu'a, a wannan makaranta tun lokacin da muka taso daga ƙofar gidan marigayi Alhaji Shu'aibu na Kotu, Allah ya shi kansa ya gafarta masa, mu ko shekara 3 kenan. Akwai wani bawan Allah da ake cewa da Hijabi, wanda yake da ainihin sola, yake taimakawa a makarantu irin waɗannan da masallatai, yake ba su wutar kyauta, wanda kowane ƙwai yana karɓar ₦50, amma mu ƙwayaye shi da muke amfani da shi bai taɓa karɓar ko kwabo ba. To muna godiya, Allah ya saka masa da alkhairi, solar sa Allah ya tsaye da ita, Allah ya inganta ta, Allah ya ƙara inganta ta. To bisa wannan ƙoƙari da yake yi, su ma shugabanni ko wakilai na wannan makaranta da ɗalibai gaba ɗaya suka ce ya kamata a kirawo shi ma karrama shi a wannan guri, a ba shi kyauta alƙur'ani mai girma. Da haka ina farin cikin gabatar da Jabiru mai ainihin sola. In Allah ya sa ya zo, to kun kuma bai zo ba, wakilinsa Dawudu ba sai zo domin ya karɓa masa wannan kyauta a hannun Malam Aminu Muhammad mai diwani saboda wannan karamci da ya mana. Malam Jabiru ya karaso, to wakilinsa zai zo ya karɓi kyauta a madadinsa. Allah ya saka da alkhairi, kuma muna godiya tsawon shekara 3 da taɓa karɓar ko kwabo ba. Muna godiya ƙwarai da gaske. Masha Allah, alhamdulillah. To alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. To abu na ƙarshe shine jawabin godiya wanda Malam Ɗandago shine zai yi, kuma ban kai shi a wannan guri ba.